Da suke maganan Yesu ya mutu akan zunubin mutane, ba Yesu Almasihu bane ya faɗa. Wannan shine abubuwan da kullum muke ƙoƙarin mu wayar wasu Kristoci, muke ƙoƙarin mu wayar musu da kai akai, ko kuma mu wayar musu da idon su akai, shine duk ayoyin da suke cewa Yesu ya mutu akan zunubin su, babu wanda Yesu ya taɓa faɗa da bakin shi. Duk maganganun Bulus ne. Da daga cikin Kiristoci yana cewa Asha ga wasan me yasa ba ka tsani Bulus? To ku duba yadda lissafin yake. Yanzu idan ka karanta Romawa, Roman chapter 5 verse 8 da Roman chapter 1 verse 18, in ka karanta Roman chapter 10 verse 9, Bulus ne fa ya faɗa, yace if you confess with your lips and believe in your heart that Christ raised from the dead, yace you are saved. Yace idan ka furta da bakinka kuma ka yi imani akan zuciyar a cikin zuciyarka kawai Yesu ya mutu akan zunubinka, kawai shikenan ka riga ka zama dan aljanna. Kar kai komai, kawai kai imani. Wallahi tallahi Bulus ne faɗi wannan magana a Romawa, Roman chapter 5 verse 8, a Roman chapter 5 verse 18. Ba Paul bane ba, ba Yesu bane ba. Kuma in ka karanta in First Corinthians chapter 15 verse 14, shi Bulus yace if Christ did not raise from death, yace our preaching is garbage. Our preaching is garbage, meaning idan Yesu bai mutu kuma ya tashi akan zunubin Kristoci, ya tashi bayan kwana 3 ba, meaning Christianity is useless and Christianity will not offer mankind anything. That is, duk Kristocin duniya babu wanda zai shiga aljanna, according to Bulus yake gaya musu. Abu da Bulus yake gaya musu. Kuma duk Bible babu aya ko ɗaya inda shi Yesu ɗin da yake raye yace ya, babu ayan da Yesu ya faɗa da bakin shi yace zai mutu zai tashi bayan kwana 3, babu. Babu kuma ayan da shi Yesu din yace ya mutu a zunubin Kiristoci, babu. Bulus ne yake faɗa. Duk ayan da za ta ce Yesu ya mutu akan zunubin Kiristoci a cikin littattafai 27, na sha faɗa, Bulus ne ya rubuta guda 14, Timothy ya rubuta guda biyu, First and Second Timothy. Timothy almajirin Bulus ne, Mark da Luke duk almajirin Bulus ne. So duk wata aya a Bible da za ka je an ce Yesu ya mutu akan zunubinmu ko kuma ya mutu ya tashi bayan kwana 3, ka duba wani littafi aka faɗi magana, za ga Bulus ne ya faɗa. Shi kuma Bulus ɗin nan bai taɓa ganin Yesu ba, baya cikin sahabban Yesu. Yesu bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba. Amma lokacin da Yesu Almasihu yake raye, idan ka karanta in the book of Matthew chapter 12 verse 36, Yesu Almasihu yana raye da bakin shi ba ya faɗa, yace everyone is going to die for his own sin. Kowa zai mutu akan zunubin shi. Haka Yesu ya faɗa da kanshi, Matthew chapter 12 verse 36, da yake raye. Sannan idan ka karanta in Old Testament, malam ya kawo aya Matthew chapter 5 verse 17 to 20, inda Yesu yake cewa, "Think not that I have come to destroy the law and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to fulfill." Yace, "Till heaven and earth pass away, one jot one tittle shall no other from law till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he shall be the least in the kingdom of God. But whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same," yace, "be great in the kingdom of God." Shine musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Ya zo ya gasganta abin da yake cikin at-taura. So a cikin at-taura kafin ba Yesu ya zo, idan ka karanta Deuteronomy, shine maimaitawan shari'a, Deuteronomy chapter 24 verse 16, bari ku ji mai Allah ya faɗa. Allah ya ce, "Father should not bear the iniquity of the children, the children should not bear the iniquity of the father, but everyone is going to die for his own sin." Haka Bible ya faɗa, everyone is going to die for his own sin. Sannan idan ka zamu Bible, in ka zamu professor, akwai littafin da ake kira Professor da Commentary Dictionary of the Bible, ko kuma Bible with Concordance, Bible with Index and Cross Reference. Shine kamar a ce tafsiri na Bible. Idan ka duba sharhin da malamin Kiristoci suka yi ƙarƙashin ayan nan, father should not be put to death for the sin of the children. The children should not be put to death for the sin of the father. Everyone is going to die for his own sin. Za ga wannan father is referring to Father Adam, meaning Adamu fa bai yi wani laifi wanda a dalilin laifin na ce kowane ɗan adam wai an haife shi da wannan laifin ba. Haka aka faɗa. Kuma the same thing in ka duba in the book of Ezekiel chapter 18 verse 20, Bible ya ce, Allah ya ce, "All soul are mine," duka wa'annan rayukan nawa ne. Ya ce, "The soul that sinneth shall die. Father should not be put to death for the sin of the children, the children should not be put to death for the sin of the father. The righteousness and righteousness should be upon itself, and wickedness and wickedness should be." Suka yi laifi, suka kaskantar da kansu, suka roƙi in yafe musu, ni Ubangiji Zan ji su daga sama, sannan kuma zan yafe musu zunubansu. So idan in kai laifi ka roƙi Allah ya yafe maka zunubanka, Allah zai yafe maka zunubanka. So dan me za a ce wai wani ya zo ya mutu akan zunubanka? So saboda haka jiya dai posting din wani karatun Dr. Ahmad inda yake karatu ba da labari, yake kawo hadisai ƙarƙashin wannan aya, yanda aka yi ma aka ɗauki Annabi Isa aka yi sama da shi. Ba zan muna ganewa ba. So saboda haka duka ayoyin da suke magana wai Yesu Almasihu ya mutu akan zunubin Kiristoci, wallahi Bulus ne faɗa, ba Yesu ba ne faɗa. Kuma wannan shine abubuwan da kowane lokaci muke ƙoƙarin mu wayar su Kiristoci kai akan cewa ya kamata su ba sa bambanta maganar Bulus da maganar Yesu Almasihu. Idan ka karanta in the book of Matthew chapter 15 verse 14, Yesu da kanshi ya ce in you. So saboda haka keep the commandment of Jesus. In the book of Matthew chapter 10 verse 24, Yesu ya ce the servant is not greater than the master. Amma Kiristoci Yesu aje maganar Yesu Almasihu su ɗau maganar Bulus. Yesu aje maganar Yesu Almasihu su ɗau maganar Bulus. Ku duba yanzu ayoyin da malam ya kawo wanda yake nuna Yesu Almasihu yayi sallah. Mun sha challenge ne Kiristoci, duk Bible kaf babu inda aka ce a je church ran Ladi. Yesu Almasihu bai taba zuwa church ba, bai taba ce wani ya je church ba. Duk Bible, going to church on Sunday by is biblical. Ba inda aka ce a je church ran Ladi a Bible. Su Kiristoci sun sani. Mun sha challenge din su musa a social media, kuna gani. Wuce duk abin da kuke yi ba da suna addini baya Bible. Suna celebrating the Xmas. Celebrating the Xmas baya Bible. Easter, Good Friday, duk wannan abubuwan baya Bible. Suna zuwa Jerusalem. Kun san wani abu mamaki? Kun san duk duniya Kiristocin Najeriya ne kada suke zuwa Jerusalem? Shi ma sun fara zuwa lokacin Yakubu Gowon. Duk duniya banda Kiristocin Najeriya ba wanda suke zuwa Jerusalem. Lokacin Yakubu Gowon da aka sa subsidy a musulmai aikin hajji ko suke kirkiri zuwa Jerusalem su ma. Amma zuwa Jerusalem baya Bible. Duk wayannan abubuwan ba za cikin Bible. Sannan kuma there is a warning in the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 4 verse 2, Deuteronomy chapter 12 verse 32, and in the book of Proverbs chapter. Wannan abun baya cikin littafi mai tsarki, Allah ya tsine mar albarka. Kuma duk abun da Kiristoci suke yi baya Bible. Na ya challenge ne kai, na taba irgo wayan abu, nace duk Kiristan da ya nuna min abu ɗaya a cikin wannan suna Bible, wallahi nace zan koma Kirista. Fiye da shekara ɗaya har yau akwai wanda ya nuna. Duk abubuwan da ba sa Bible. Amma ga Yesu ya yi sallah a Bible wuri uku. Face ya yi abu, ya yi yadda musulmai suke a cikin masallaci in mun zo sallah. Ka je ka karanta Book of Nehemiah chapter 8 verse 4 to 6. Wallahi yanda Bible yayi maganar sallar Juma'a, Qur'ani bai haka. Ko Qur'ani, ai Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a ko? Qur'ani kawai ya ce a zo sallar Juma'a. Qur'ani bai describing din sallar Juma'a ba. Ai raka'a biyu ai. Idan ka karanta Nehemiah chapter 8 verse 4 to 6, Nehemiah chapter 8 verse 4 to 6 ba, hatta mutanen da suka yi sahu da wayanda suke gefen dama da wayanda suke gefen hagu. Kai, bari in gaya muku, ka karanta Book of Jeremiah chapter 36 verse 9. Bible ya ce God Almighty commanded the children of Israel to observe fasting in the 9 month of the year. Allah ya umurci 'yan bani Isra'ila su yi azumi a wata na Tabika chapter 4 verse 1 to 2 da Malachi chapter 4 verse 1 to 2. Billahi la ilaha illa huwa, ga yadda ake demonstrating din aikin haji. Inna demonstrating ake haji, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi, yanda ake demonstrating din aikin haji a cikin Bible. Saboda haka duk wayannan kuma wayannan ba bari ku ji, suna ɗaya daga cikin irin ayoyin da muke amfani da su mu nuna su Kiristoci shi fa Yesu Almasihu nan musulmi ne. Saboda bari ku ji wata magana, kalma ta Christianity, the word Christianity was derived from the word Christ. Ba wa gane ba. Yanzu a musulunci Allah ya ce inna dina inda Allahi Islam ko wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, ba sunan Islam ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Kun ga ba suna ta Islam, Islam ko? Kalma ta Christianity kwata kwata ba ta cikin Bible. The word Christianity is not mentioned in anywhere in the Bible. Amma aka mace kalma ta ita kuma kalma ta Christ da Turanci ne, Yesu kuma bai yi magana da Turanci ba. Kuma su Hebrew, Yahudawa, in their syllabus there was no J. Ba za gane ba. A syllabus ɗinsu, a alphabet ɗinsu kwata kwata ba babu J.
In Hebrew language there was no J. A syllabus ɗin su kwata-kwata ba J. To tun da ba J, they use W as J. Kaga ba inda za a yi a samu kalma ta Jesus, saboda Jesus ya fara da J, su kuma ba J. Ba za ku gane ba. So asalin sunan Yesu Almasihu Yeshua. Da aka zo fassara kalma ta Messiah, ya ga fassara shi da Christ. Ba za ku gane ba. Asali kalma ta Messiah da Hebrew, Greek ya ga kira Christos. Messiah da Hebrew ana nufin anointed one. Christos da Greek ana nufin anointed one. So wannan kalma ta bayan Yesu Almasihu ya bar duniya, da Yesu yake raye, kwata-kwata babu wani abu mai suna Christianity. Shi yasa kalma ta Christianity ba ta cikin Bible. Why? Because the word is neither from God nor from Jesus Christ, the son of Mary. Saboda da Allah ne ba da sunan, da ya kamata ba a cikin Old Testament, a cikin Tsohon Alƙawari ma mu samu kalma ta Christianity. Sannan ya kamata da Yesu yake raye, you should also submit yourself. Me wannan kalmar take nufi? Su Kiristoci ba san me ake nufi da kalma ta submission in Arabic. Allah ya ce, "Ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Allah ya ce, "Ayyuhal ladzina amanu, oh you who believe, taqullaha, fear God Almighty, haqqa tuqatihi, as you can, wa la tamutunna, die not illa except wa antum muslimun, as a one who submit himself to the will of Allah in complete submission." So wannan kalma ta submitting, submit yourself, that is the metaphorical meaning of Islam, to submit yourself to the will of Allah. Utiya Musa wa Isa, we believe in what Moses and Jacob brought from their own Lord. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, we believe in what all the prophet of God brought from their own. La nufarriqu bayna ahadin minhum. We make no any separation in between the prophet of God for saying that we believe in some prophet, we did not believe in some prophet. Allah said, "Wa nahnu lahu muslimun." We are of those who submit themselves to the will of Allah in complete submission. So kalma ta Islam ana nufin miƙa wuya. Idan kana karanta Bible, akwai wurare da zaka ji su Kiristoci ga Yesu ya ce ku miƙa wuya. Amma will of God who sent me, will of God, my food, abinci na shine in miƙa wuya zuwa ga Allah da ya aiko ni. In the book of Matthew chapter 7 verse 21 to 22, Yesu ya ce, "Not everyone who say unto me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God, but those who do the will of God will enter the kingdom of God." Wa'anda suka miƙa wuyansu zuwa ga Allah, su kadai ne za su shiga aljanna. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. So mu musulmai mu miƙa wuyan mu zuwa ga Allah. Saboda miƙa wuya zuwa ga Allah shine ne ka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya, ko ka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya, kai duk abun ba shine miƙa wuya ba, to be 100% loyal to the Lord your God. So a cikin Bible muna da irin waɗannan ayoyi, amma gaba ɗaya Kiristoci kwata-kwata ma ba sa gane me Yesu Almasihu yake nufi. Shi ba in ga karanta in the book of Matthew chapter 13 verse 13, Yesu Almasihu ya ce, "I speak to them in parable." Ya why? Yace sin, ya ce they see not, neither do they understand. Kudu bayan da Yesu yake ta ya ce, "I speak to them in parable." Why? Because sin they see not. Yace here had how Yesu Almasihu yayi sallah. In your own book, Matthew chapter 20 verse 39, Mark chapter 14 verse 35, Luke chapter 22 verse 42 to 43, Bible says Jesus Christ went to the little father, he fell on his face to the ground and prayed and say, "Oh Father, if it possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but let your will be done." A cikin Bible din ku Yesu yayi sallah. Amma kai ka ki kai. Kuma lokaci na kusa ne shi. To, sannan kai kuma abin da kake ji kaf, Yesu ya mutu akan zunubaina, Yesu ya yi kaza kaza, Yesu ya yi kaza kaza, wanda ya saba wa asalin koyarwar Yesu Almasihu, wallahi Bulus ne ya faɗe su, ba Yesu Almasihu ba. Amma inda Kiristoci za su bi koyarwar Yesu Almasihu, ina mai tabbatar muku Yesu musulunta. A duk wayanda suke musuluntan, koyarwar Yesu Almasihu suke bi. Lokacin da muke da kuke yi ran Ladi, babu inda aka ce a je a Bible. Sannan mun muka kawo suratul Juma'a, mun yi ma demonstrating na sallar Juma'a. Za ga ana karanta Bible, muna ajiye mutane yadda aka yi huduban Juma'a da yadda aka karanta Fatiha, aka ce amin, aka yi ruku, aka yi komai, muka yi demonstrating. Sannan muka yi challenge ne kai da kake zuwa kawo ayar da zai kace ran Ladi, ko muka kawo ayoyi uku inda Bible ya ce duk wayanda suka yi abu da suna addini, abun baya Bible, Allah ya tsine musu albarka.
Yesu Kiristocin suke tambayan pastor, suka ce, "To, man of God, idan abin da wa'annan suka faɗa gaskiya ne, tunda sun faɗa a gaban gaba ka Musa ba, dama ba inda aka ce a je church, to me yasa muke zuwa?" Wallahi haka suka ga church suka ce, "To me yasa muke zuwa in Bible bai ce a je ba, kuma an ce Yesu bai taɓa zuwa church ba, me yasa muke zuwa?" Suka tambayi pastor instantly. So wayannan su ne irin da'awa da muke da comparative, ba ma cin mutunci. Kwanaki na faɗa a social media, lokacin da Pastor Masussuka, dan Pastor Masussuka zan kira shi, Pastor Masussuka ya fito ya ce mu muna cin mutuncin Kiristoci. Ƴan wa, ku duba wani abu, ba wai ba Kiristoci ne suka ce muna cin mutuncin su ba, wai Masussuka ne ya gano mu muna cin mutuncin su. Kai Masussuka, abu na farko, ban san dai ko ya san Bible yadda ya kamata ba, ka gane ko? Dan da a ce ya san Bible ko yana karatun Bible, da zai fahimci abubuwan da muke faɗa ba cin mutunci bane. Shi karatun Bible ba kamar karatun Qur'ani bane. Yanzu Qur'ani zaka zo ka yi karatu, ko zaka zo ka yi karatu Qur'ani, kai awa 2 kana karatu, kana da ayoyi da hadisai. In ka ga dama ba za ka ce wannan ayan tana sura kaza, aya na kaza ba ko? Amma za ka jawo ayan. Ba zan ko kuna ganewa ba. Musulmai da wanda ya san inda ayan take da wanda bai san inda take ba, ya san ne in ka karanta ya san ayan Qur'ani ya karanta. To shi Bible baka yi sa ba, wallahi baka yi sa ba. Duk maganan da zaka faɗa a Bible, sai ka kawo inda wurin yake da chapter da aya. Shi karatun Bible haka yake. So lokacin da wasu suka yi ci wai ni na kira Bulus ɗan ta'adda, wannan cin mutuncin addinin Christianity. Akwai Pastor Benjamin ya fito bidiyo ya ce idan na kawo mishi aya a Bible inda aka ce Bulus ɗan ta'adda ne ko inda Bulus ya taɓa kisa, ya ce ya yi alƙawari zai koma addinin Musulunci. Duk wanda suke bibiyan mu a social media za su gani sanda na kawo mishi ayoyi guda 13 a cikin Bible wanda suke maganar mun ɗan ta'adda. In fact, in ma zan kawo ayoyin, sanda na yi snapping ɗin ayoyin na sa a screen, na sa ake gani. Shi yasa har yanzu ko gaba iya fito ayi magana a social media, saboda da yawa daga cikin Kiristoci ba san cikakken jahili bane, ba san bai san Bible ba. Sanda ya faɗi wannan magana, yanzu kwanaki ba zo mamman wanda suke kira Bishara Dole, dan Baucin nan, suna irin live a TikTok da aka turo min bidiyon shi, yake cewa duk Bible babu inda aka ce Yesu Almasihu annabin Allah, ba inda aka ce Yesu Almasihu bawon Allah ne. Sannan na kawo ayoyi guda bakwai wanda suka ce Yesu Almasihu bawon Allah ne. Wato da yawa daga cikin Kiristoci fa, in kun ji sun faɗi wannan fa, wala ba su sani bane, ba su san ayoyin suna Bible ɗin ba har mun kawo. Yanzu kwanan da na je sayan Bible a Kaduna a wani bookshop, sai ta ce min ba ta da Bible. Na rubuta mata, na ce ya za a yi ta kawo min Bible? Ana kiran Bible ɗin Ethiopian Bible, kusan shi da wani Septuagint Bible, su biyu kusan su kadai ne manyan Bible da nake nema yanzu wanda bani da shi. Wallahi matan nan ta bi shekara 20 wannan harkan bookshop da kawo Bible shine fa aikin da, amma ta ce bata taba jin sunan Bible ɗin ba sai rana. Wallahi ta bata taba jin sunan shi ba. Ina ga zan iya cewa kusan daga South Africa aka kawo mana Bible ne. Ina ga kawo Bible ɗin daga South Africa aka kawo mana littafin. Ta ce bata taba jin sunan Bible ɗin ba. Shi za kwanaki wani Bible, Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden, wanda a Bible ɗin har akwai Suratul Maryam wanda Sheikh Hussein Suma Bere ya bayan Suratul Maryam akwai mu'jizan Yesu Almasihu wanda yana kanana. Wallahi da yawa daga cikin Kristo pastocin Najeriya ba su taba ganin Bible ɗin ba har yanzu. Shi yana da chapter, surori, in ce littattafai guda 44, ba su kai 50 ba, ba su taba ganin shi ba. To duk abubuwan da muke faɗa yana cikin Bible. Yanzu in Bible ya ce Bulus ɗan ta'adda ne, sai na zo na karanta na ce sura kaza, aya kaza, na ce Bulus ɗan ta'adda ne, da Allah me laifi na? Ni na ta'addantar da shi? So irin wannan magana muke faɗa ba, wasu suka yi bidiyo ce wai mu muna cin mutuncin Kiristoci. Ba wai ba su Kiristoci ba suka ce muna cin mutuncin masu, suka ne ce wai muna cin mutuncin su, kuma duk hanyar da za su bi sun bi sun tsayar da wannan cin mutuncin. Ya ce idan za mu yi da'awa yanzu lokacin social media ne, mu tsaya a wuri ɗaya mu yi musu a social media mana. Me yasa muke ta yawo muna ɗora mutane nauyi? Kamar yadda kuka ji malam ya fara faɗa, wannan maganar tana ɗaya daga cikin abun da ya sa sanda Malam Haruna ya kuka. Wallahi jiya muna waya da Malam Haruna Baban Chinedu, suna tare da Dauda Kahutu Rarara kafin ya taso, yana Kano yanzu, kan ya taso yau. Malam Haruna ya ce min lokacin da Rarara ya ga wannan bidiyon masu sukan yake cewa shi Baban Chinedu, yake cewa wannan da ya san abun da ka bari.
Ya ce da bai faɗi wannan maganar ba. Ina ga wannan satin da Malam Masussuka ya faɗi magana, akwai wani magana da muka da Baban Chinedu, akwai wani daga cikin ƴan Kannywood wanda ana hira da shi, har ya sa bidiyon a TikTok, za mu ya ce Abdulaziz Yari ya ba su miliyan 500. Ina ga maybe wani sun ga bidiyon. Miliyan 500 Abdulaziz Yari ya ba su, har sun faɗa a social media, 500 million Abdulaziz Yari ya ba su Rarara, miliyan 500. Lokacin Malam Haruna ya ce a wannan da bai shine second in command daga Rara he shi. Ya ce min da a ce yana wannan tafiyan, a wannan miliyan 40, a wannan miliyan 500 ɗin, at least a bai samu ya zama ne kai miliyan 30 ko miliyan 30 da wani abu. Yanzu wanda ya bar wannan tafiyar, yanzu ba yana daga Abuja ya taso ya zo Kano, yanzu ya bar wannan tafiyar, yanzu komin dare zai shigo mu mai nan, gobe tafiya za mu yi da shi. Wallahi malam, akwai lokacin da muka kwana a wani ƙauye ana ce mana Ashana, ina kwanan mu 5 a wannan ƙauyukan. Na tashi da tsakar dare kusan ƙarfe 2 ne abu, zan je in kama ruwa. Wallahi da na zo na ga Baban Chinedu, Malam Haruna yana kwance, billahi lazi malam, san da ido na ya kawo hawaye. Kun zo me ido na kawo hawaye? Na ga ya kwanta aka gasan yi lokacin mu shiga mosquito ne, yana kwance akan sallaya a waje gefen wani masallaci. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kiyashi sun hau kan kaban shi, yana bacci bai tashi ba. Na tada shi, nace ka tashi daga wannan wurin, kiyashi ka koma abun nan da sauransu. Idan muna tafiya, in kuna ganin wuraren da muke kwana, wannan ni abun da za ko tun baka mu da Malam Haruna na saba irin wannan abu ne, amma Malam Haruna Baban Chinedu, idan kuna ganin wuraren da bawan Allah nan yake kwana, wallahi zaka san babu wani kuɗin da zaka bashi a duniya ya bar wannan wake-wake da rere da harkar fim ya zo ya kama wannan layi. Wallahi babu wani kuɗin da zaka bashi. Wancan fitan namu satin mu 6, sati 6. Kuna ga ƙauyen da muka yi sallan Idi, Malam Haruna matan shi ɗaya tana Abuja, ɗaya tana Kano, ɗaya tana Abuja, ɗaya Kano. Ya bar matan shi da ƴaƴan shi. Muka je muka yi sallan Idi a wani waje da ko service babu. Amma wannan ma Allah Malam musu suka kuma kun san me yasa ya faɗi wannan magana? Wannan fa tafiyan da za mu yi, muka yi posting, ni ne posting, ba Malam Haruna ba, a page ɗina muka yi posting akan cewa muna neman taimakon hijabai da kayan sa, ko wayansu wanda za ku ba sa sa kaya. So wannan tafiyan yana ɗaya daga cikin wuraren da muke so mu shiga. Duk lokacin da mu je muka nemi taimakon kaya, akwai masu turo mana kaya daga Kano, daga waye waye fa. Wannan taimakon da muke nema muka za a kan mu na wannan shine fa musu suka gani. Eh, ce to ta tabbata duk abubuwan da suke yi dama neman kuɗi ne, rashin sana'a ne sa su wannan abu. Okay, to kun san wani abun takaici? Eh, muka ce to shikenan, idan ka ce mu kar mu je ko kar mu nemi taimako, su Kiristoci ba za neman taimako? Kwanan nan ga nan malam daga miye yake kan ya je miye, za ku ga na wasu ƙauyuka guda biyu inda Pastor Umar Yusuf ya je yaudare su akan za a gina musu, za a musu borehole. Na je garin, garin musulmai ne, na je garin na tona mishi asiri dan su ban san waye shi ba. Sannan kuma ina ga a ranar na nemi taimako a fedina mu samu wani ba Allah ya gina musu masallaci. Wani ya ce ba shi estimate, suna da matsalar ruwa dama, da sun so ƙungiyar kansu musu borehole. Muka yi ba su wannan dama, wani ya tura 300,000 aka musu rijiya mai kyau. Ina ga ran da na je karin da kwana 2 har an yi rijiyar. To shi wannan Pastor Umar da su Pastor Muhammad, ku duba duk bidiyon da za ku suna sa a Kano ma suna neman taimako na kaya da na kuɗi, suna shiga ƙauyuka, amma ba suka bai taɓa sukan su ba, bai ce abin da suke neman kuɗi ba ne. Tun da muka fara harkar da wannan ma ba ma neman taimako in za mu shiga ƙauyukan nan, ba zan kuna ganewa ba. Amma ku ji maganganun wannan bawan Allah yanzu yana ta faɗa. So na kamar shi za ka ga bakin ciki da bacin ran wannan abun ya sa Malam Haruna Baban Chinedu da suna tattaunawa da Sheikh Alƙasim, wallahi san da ya kuka tsabar haushi. So shi ni kuma da na zo mishi raddi, saboda abun ya matuƙar ɓata min rai, kawai shi za na fita a giya, he na daddanna mishi ashar. Amma bari in ga muku wata magana. Tun kafin da mishi wannan zagin, ni ina da yaƙinin wannan ita ne hanyar da idan na bi na san wannan mutumin dole zai cire idon shi a kanmu. Kun san me dalili? Saboda na za akwai mutane shi za lokacin suka yi wani hoto, suka sa hoto na wai sarkin marasa kunyan ƙasar Hausa, suka ta posting a gurin ɗinsu da sauransu. Saboda yayi magana ne na jahilci. In ba jahilci ba, baka san mu ba, ba mu san ka ba. Ni ban taba ganin mu, baka taba ganin mu, baka taba bin mu da'awa ba, wani ka bai taba bin mu da'awa ba. Ka ce mutanen da suke musulunta wai shirin fim ne. Yanzu yan uwa a nan ba za ta ko wanda za a shirya da kai a baka wani kuɗi a ce ka furta ka koma Kirista, a sa a social media ƴan uwanka su gani? Faston da ya musulunta a Billiri, ran da muka bashi kalmar shari'a muka sa a social media, aka kore shi a gidan shi na Billiri.
Aka kore shi a gidan shi, ƙungiyar CAN ta tsayar da salaryn shi. To yanzu irin wannan, gaya min me za mu ba shi wanda zai yi wannan abun? Aka raba shi da matar shi, Pastor Dan Fulani Ibrahim, har yau matar shi da 'ya'yan shi uku aka ƙwace mishi, har yau baya tare da su. Yanzu haka yana nan baya da mata, a gidan haya yake. To gaya min me za a ba mutum ya dai furta wannan abu? Yanzu garin da mutum 100 da wani abu suka musulunta har da sarkin su, yanzu akwai ƙauye, me za ka ba wa 'yan ƙauye su yadda za ka yi bidiyo da su su furta kalmar shahada kuma ba gaskiya ba ne? Dan Allah ga wanda za su yadda su yi wannan abu. So kaga wannan magana ne ma na jahilci. To shi da na ga yi amfani da jahilci wurin wannan maganar, shi ya da na tashi, ai Qur'ani to la taqfu ma laysa laka bihi ilmun ko, shi yayi magana akan abin da bai da ilimi akai. To shi da na tashi ni ma ya na mishi raddi na jahilci. So wannan shine abun da ya faru, abun da Allah ya faɗi shi.
Ai mu wannan ashar ɗin ilimi ne a gurin bai. Ai Malam Adamu, wannan ashar ɗin da kai masa mu karatu ne a gurin mu. Mu ba mu ga wani jahilci a ciki ba. Imru'ul Qais cewa ya alala ya jahalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Yace kai ku saurara fa, karfa mutum ya mana jahilci, wallahi za mu mar jahilci sama da jahilcin jahilai gaba ɗaya. Eh? To, an zo ana war. To ni dai na fahimci karatun nan inda za mu zauna har ƙarfe 10, na san ba gajiya za ku yi ba. Yawwa, dan za a dawo ta maganan gwaurayen nan da marasa huluna a kayin nan cewa sai garin ya waye. Ana ga kujera ta, ga kujera, ga ruwa, kaɗan sha ruwa mara. Eh, insha Allah. So dan haka muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Wato abin akwai abin takaici. Farko dai barin amsa gaisuwa da kuma godiya daga Pastor Mark. Mala Adamu Ashaka ya ce yawwa an kusa, ya ce ya rasa meye ne wa Pastor Mark, gaba ɗaya soyayya ta mamaye zuciyar Pastor Mark. To muna addu'a Allah ya sa wannan so da Pastor Mark ya fara yi mun, Allah ya sa ya zama sanadiyar musuluntarsa. Mu'amalar da muka yi masa har ta kai ga ya tsinci kansa a cikin wannan hali, Allah ya sa ya zama sanadiyar faɗowarsa cikin addinin musulunci. Kuma wannan yana daga cikin abin da ake buƙata, ka dinga kyautata mu'amala tsakaninka da su. Yawwa, wala Allah zai yi mamaki a ce limamin masallacin ya ɗauke shi a motarsa ya kai shi har gida, da sauran abubuwan da ya gudana tsakanina da shi kafin mu sauke shi, wanda ba sai na yi bayani a kai ba. Ina fata an fahimci magana. To muna addu'a Allah ya sa irin wannan mu'amalar, Allah ya sa ya fahimci cewa haka karantarwar addinin mu ya ce mu yi, haka ya ce mu yi wa waɗanda suke ba mu ba, saboda su gane duk wani abu da suke gani wanda yake ba mai kyau ba daga gurin musulmi, to ba musulunci ne ya karantar ba, wannan wani abu ne wanda musulman suka aro suke, amma ba a musuluncin yake ba. Ina fata an gane. Amma shi musulunci cewa wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma amanahu zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce idan wanda daga cikin wanda ba musulmi ba suka zo neman zama kusa da kai dan ka karanta musu addini, su yi tambayoyi, ka ba su amsa da shauransu, Allah ya ce to ka ba su dama su zo. Shi yasa da ya zo muka ba shi kujera muka ce ya zauna, ko muka ce in an tahi za mu mayar da shi har gida. Don haka Allah ya faɗa a cikin ayar, thumma ablighu ma'amanahu, ka mai da shi inda yake jin ya samu aminci cewa ba wanda zai taɓa shi. Saboda haka muka yi masa wannan, muna fata Allah ya sa su zama sanadiyar musuluntarsa. Abu na biyu, Malam Adamu Ashaka yayi karatu da yawa jama'a, yayi maganganu masu kama hankali da fahimta, ya ɗora akan maganganun da Malam Suleiman Muhammad Suleiman Albanin Yobe yayi, kuma shi ma ya ƙara fara da abubuwa. Wato wallahi in kana fahimtar maganganun waɗannan bayan Allah, kun san me nake tunawa? Wallahi jin daɗi nake, ina ƙara godewa Allah da Allah ya bar mu a cikin addinin musulunci, saboda gaskiyar musulunci ne ke ƙara bayyana. Dai bakin na Malam Adamu Ashaka ne, suna cewa abin drama ne kawai, tara wasu ƙauyawa za a ba su abin nan omo, a ba su abin nan, a ce sai kalmar shahada. Kai yanzu mutum zai yadda a duk duniya malamai suka ce babu abin da ake faɗa da ɗan adam a kansa irin addini. In dai mutum ya san meye addini, kowanne addini yake yi, To in kaga ya bar shi, na rantse da Allah sai idan ya tabbata cewa ba akan gaskiya yake ba. Haka ne ko ba haka ba? To me zaka ba su? To shikenan, in kun ce waɗancan an ba su sabulu da omo ne suka bar Christianity suka koma musulunci, yanzu faston da aka ƙwace mar mata, aka ƙwace masa 'ya'ya, aka kore shi a gidan haya, aka tsaye da salarinsa, shi kuma mai sa'a da masha ka suka bashi ya bar addinin Christianity ya dawo musulunci? Gaskiya ya gane, don haka ya yadda ya rabu da ko menene in dai zai samu tsira a gobe kiyama, shine kawai. Don haka ya haƙura da matarsa, ya haƙura da waye. Waɗannan maganganun fa da suke faɗa, ina mai tabbatar muku haka suka dinga gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya zo ya raba masoya da masoya, ya raba ɗa da uban shi. Ina fata an fahimci magana. Ya raba mata da mijinta, ya raba wa da ƙanin shi, ya raba kaza da kaza. Saboda an fahimci addini, an watsar da su, an dawo addinin manzon Allah. To sai suka zo suka, maimakon su ce sun gane addini sun musulunta, to in suka faɗa haka kamar sun ƙara tallata addinin musulunci ne. To wace kalma za su faɗa su yi blackmailing ɗin musulunci? Sai su ce annabi ya raba ɗa da uban shi. Kaga daga kaji kalmar annabi ya raba ɗa da uban, zaka ce wu, wannan wani irin abu ne, ya zaka ka zo ka raba ɗa da ubansa? Ina fata ana fahimta. Amma in ka ce annabi ya masa bayani, ya fahimci meye addinin musulunci, ya watsar da wancan ya shiga musulunci, da Allah an ƙara ɗaukaka musulunci ko ba ƙara ɗaukaka shi ba? To shine dalilin da yasa suke ta wannan surutan banza din. To amma alhamdulillahi, Allah ya ce wa kadhalika nufassilu ayati, sai ya ce walitastabina sabilul mujrimina. Haka nan muke yin filla filla da ayoyi saboda hanyar mutanen banza ta ƙara fitowa fili. Gashi nan ana ganin su a ƙar, ana ganin su sun al'amuran su suna ƙara tonuwa, asirin su yana ƙara tonuwa. Fasto Masussuka, daga yau na daina kiransa Masussuka, sai na haɗa da fasto. Yawwa, rawahu Adamu Ashaka. Adamu Ashaka ya rawato mana, don haka mun karɓi wannan ruwaya, ta inganta. Ina fata an fahimci magana. To fasto Masussuka, wallahi ka ba da kunya, hatta Qur'anin da kake gadara da shi, ka ba wa Qur'ani kunya. Wallahi ka ba wa Qur'ani kunya. A ce wai yanzu kai ne kake ƙoƙarin tallata cewa wai su Adamu Ashaka da su Malam Suleiman Muhammad Suleiman da su Malam Adamu abin da su ba abin nan Baban Chinedu su ne wai suke tonawa ko suke cin mutuncin Kiristiyaniti. Su ba su faɗa ba Kiristocin, sai kai da kake da'awar wai kai ma musulmi ne. Wai kai ma, ku ji magana, wai kai ma musulmi ne, bayan tuntuni mun gane kai wakilin arna ne. Ina fata an fahimci magana. To wai kai ma wai kana cewa wai suna zagin addinin musulunci. Daga ƙarshe, Malam Haruna Baban Chinedu, muna addu'a Allah ƙara tabbatar da shi akan wannan tafarki. Na rantse muku da Allah, Malam Adamu Ashaka shi bai ɗanɗani irin abin da Baban Chinedu ya ɗanɗana ba. Kuma bari in faɗa muku wata magana, ko kun san har yanzu wallahi tallahi a Kannywood, Malam Haruna Baban Chinedu yana da mutuncin da ko wani abu za a yi idan ya sa baki, wallahi ba za a yi wannan abun ba. Kun san me Rarara yake kiransa? Baba. Baba yake kiransa. Ni a gabana sun yi waya da Rarara yana ce masa, "Baba, ya aka yi ne?" Baba wallahi yake kiransa. Baba yake kiransa. To duk mutumin da Rarara fa yanzu ya wuce tunanin ka fa. Biloniya ne fa. Ya wuce tunanina da naka, ni ma ya wuce tunanina, ba kai ba. To amma zai sauke kansa ya kira shi baba, kai ka san wannan mutum yana da kima a idonsa, haka ne ko ba haka ba? To wallahi ina mai tabbatar muku, in kun san daular da Baban Chinedu ya bari da irin abin da yake samu a wannan harkar ya bari ya dawo yake wannan abun, zan yi mamaki a ce wai kuɗi ake ba wasu Baban Chinedu. Shi yasa dole ya kuka. Na rantse, wato wani abin idan ya cika aka yarfa ma abin da ba haka ba ne ba, kai ka san ga abin da kake, wallahi in ka fara magana sai ka ji ka rushe da kuka kawai, saboda zaka ga ba wata kalma da zaka faɗa da zaka mai da martanin abin da aka jingina maka.
Baƙin ciki da takaicin shi ya san me ya baro, ya watsar saboda addininsa, saboda musulunci ya watsar, ya zo ya rungumi addinin, amma wani yana cewa wai kuɗi ake bashi saboda tsinannen ƙarshen zamani ne shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Saboda haka muna addu'a, Malam Haruna Baban Chinedu Allah ya ƙara tabbatar da ku akan wannan tafarki. Mu mun sani cewa ba wani abin da kuke samu illa wahalhalu, kamar yadda ya faɗa. Baban Chinedu nan fa mai kuɗi ne a har yanzu ma da ake magana, mai kuɗi ne, yana da abubuwan sana'o'insa da yake yi, yana da wani narkeken restaurant yanzu haka a Zoo Road, haka ne ko ba mala da mashi? A Zoo Road wani narkeken restaurant. Ka je ka wataran, idan ka je ka tambaya a gaya ma, ai kana shiga Kano, ka je ka ga me ake yi. Yana harkar sana'arsa, ba a zaune yake ba. Shi yasa kun gan mu, yasa muka rungumi sana'an nan muka riƙe ta hannu bibbiyu, saboda dama daga ka zo kai magana ya ce kuɗi suke bashi. Duk motsinka wai kuɗi ake. Yanzu ni idan kuɗi zan nema da wannan da'awar, na rantse da Allah ba ku isa ku riƙe ni a Gombe ba. Ni Abuja ma na fi ƙarfinta, na rantse da Allah. Wallahi na fi ƙarfin Abuja ma. In dai da'awar nan kuɗi zan nema da ita, wallahi Abuja ta mun kaɗan. Abujar banza, Abujar wofi. Akwai inda zan tafi sai dai in dinga turo muku kuma kawai. Wallahi tallahi sai dai in dinga turo muku, Malam Usman. Eh.
Gidan shi na Abuja.
Haka.
Inda matar shi ba mai take ba gidan shi ba, ba shi na fara sun gidan haya yake biya miliyan 10 wani abu yake biya.
To kaji, gidansa na Abuja ma kusan miliyan 20 da wani abu yake biya.
To je kaji, miliyan 20.
Kaji. To yanzu wannan ne zaka ce wai ya zo yana da'awa wai ana bashi kuɗi? Mutumin da zai iya biyan haya miliyan 20, kai ko gidan miliyan 2,500,000 baka da shi, sai munafurci malam. Sai munafurci cike da zuciya malam, da ƙananan surutan banza da wofi. Mutumin da zai iya biyan miliyan 20 kuɗin haya shine zaka ce mata talaka wai ya zo yana da'awa ana bashi kuɗi? Saboda haka waɗannan bayan Allah ba su da buƙatar komai sai addu'a. Muna addu'a kada Allah ya gajiyar da su, kada Allah ya gajiyar da su, Allah ya tabbatar da su akan wannan tafarki. Subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu da tasu gabaki ɗaya. Malam Haruna, abin Malam abin Suleiman Muhammad Suleiman, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Adamu Ashaka, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdulrauf Ahmad Abdulhamid, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa, mun ja jama'a da yawa, dan haka insha Allah da muduhammatan da kullu man alaiha fan da ita za a yi raka'o'in nan guda biyu, sai kuma a yi waɗanda suke Fatiha ne zalla, sai mu yi sallama, sai a sallami jama'a. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.